Jefa dukkan ƙuri'unsu a jam'iyyar PDP, jam'iyya mai alamar laima. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiya na musamman a gare ku. Ko ganin yadda kuka tara jama'a yau ya tabbatar mana cewa Giyaɗe da jama'anta maza da mata, dukkan su ƙwanku da ƙwarƙwatanku jama'ar PDP ne, jama'ar mai girma gwamnan jihar Bauchi ne. Ina tabbatar muku da cewa idan Allah ya kama lokacin zaɓe, ku zaɓi gwamnan ginin gidajen sarakuna, ku zaɓi gwamnan ginin makarantu da gina ilimi, ku zaɓi gwamnan da yake gina hanyoyi domin sadarwa, ku zaɓi gwamnan da yake ba da ruwan sha, ku zaɓi gwamnan da ya tashi tsaye akan harkar lafiya, ya tashi tsaye akan harkar noman rani. Jama'a, za ku zaɓe mu? Za ku zaɓe mu? Muna roƙon Allah ya sa wannan taro da muka yi ya zama alheri a gare mu, ya kuma sa ranar da za mu jefa ƙuri'unmu, dukkan ƙuri'un mutanen wannan local government da dukkan sauran local government da muka ziyarta da wanda za mu ziyarta a gaba, ya zama 100% ƙuri'a ne na jam'iyyar PDP, na jam'iyya mai alamar laima. Jama'a, PDP! Power! Allah ba mu nasara.
Mun gode. Yawa, to ya yi, mun gode, mun gode. Mai girma gwamna, a daidai wannan lokaci za mu buƙaci direban tafiyan mai girma gwamna a 2023, wanda shi ke ta ɗiban al'umma cikin wannan mota domin ya jagoranci wajen tafiya, Director General na Ƙaura 2023, Honorable Faruk Mustapha, domin ya zo ga mumbari. Mu tafa Honorable Faruk Mustapha baki ɗaya. Da Allah, tuta bambi ne? Da Allah, in kuna ɗaga tuta, masu kamara daga can ba sa samun fuskan masu jawabi. Da Allah ku yi haƙuri ku ɗan sassauke. Yawwa, mun gode. Ku tafa wa kanku ma, ku tafa wa kanku. Yawwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. PDP! PDP! Power! Power! To Allah ka ƙara ara mana wannan power taka. Mai girma gwamnan jihar Bauchi na yau kuma na gobe insha Allah, jagoran talakawan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi mai Allah, mai girma kakakin majalisar jihar Bauchi tare da mataimakinsa, mai girma shugaban jam'iyya na jiha Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa, ɗan takarar muƙaddashin gwamnan jihar Bauchi, Honorable Auwal Jatau, sauran manya-manyan baƙi da suke cikin rumfa da lokaci ba zai bar ni na kira sunansu ɗaya bayan ɗaya ba, assalamu alaikum. Jama'ar Giyaɗe Local Government ko jama'ar garin Giyaɗe, yau ga mu gaba gare ku, mun zo da ɗan takarar gwamnanmu, kuma gwamnanmu da sauran 'yan takarkarinmu tun Daga kan ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa kan Habu Adamu Salihu. Abin da za mu fara yi muku shine, abin da za mu fara yi muku, sai mu fara yi muku godiya da irin karamci da dama da kuka ba mu a baya. Kuma na tabbatar da cewa, kamar yadda wasu masu magana suka faɗa a baya, duk da an ce ƙaramar hukumar Giyaɗe a 2019 bata zaɓi Ƙauran Bauchi gaba ɗaya ba, na tabbatar a yanzu zuwanmu, na tabbatar ƙuri'un ƙaramar hukumar Giyaɗe na Ƙauran Bauchi ne. Haka ne? To a duk da haka mun muku godiya na abin da kuka yi a bayan ma 2019, domin Allah ya rubuta shi ɗin ne gwamnan, kuma gashi ya zama gwamnan, kuma ya zo ya mana adalci, ya muku adalci gaba ɗaya. Dalilin da ya sa na faɗa haka, yau ko maƙiyin Ƙaura ne a ƙasar nan ko a wannan ƙaramar hukuma, na tabbatar da cewa ya san Ƙaura ya yi aiki a ƙaramar hukumar Giyaɗe. Haka ne? Ƙaura bai duba cewa ba a zaɓe shi ba. Haka ne? Kun san shi ne irin shugabanci da ake nema na adalci. Haka ne? Haka ne? To ina tabbatar muku a yanzu idan kun ba wa jam'iyyar PDP ƙuri'unku tun daga sama har ƙasa, na yi imani da Allah abin da za ku gani a wurin gwamnan jihar Bauchi da kuma matakin shugaban ƙasa, wallahi Allah kaɗai ya san abin da za mu samu na alkhairi a wannan ƙaramar hukuma. Don haka ina so in ja hankalinmu akan wasu abubuwa. Mutanen ƙaramar hukumar Giyaɗe, ga mu nan Allah ya kawo mu. An zo an ɗebo muku wani abu, wai an ce ɗanku ne. Ni kuma na san wannan maganar rufa-rufa ce, dodorido ne. Wayanda suka zo suke faɗa ko wayanda suka ɗauko muku, kamata ya yi yanzu a ce sun riƙe casbinsu suna istingifari, ba su zo su ɗauko abin da ba shi ba ne su zo su ce shi ne. Dalili na ko shi ne, komin daɗin agola bai kai ɗa ba. Haka ne? A ɗauko agola kawai a kawo muku shi. To iyayena mata, ku yi haƙuri, domin ku ne yawanci in an aure ku wasu sukan taho da agola gida. Duk da haka muna riƙon agololin, amma dai wannan agolan bai kai Ƙauran Bauchi daɗi ba, ba za mu ɗauke shi ba. Don haka mutanen Giyaɗe, ba ɗanmu ba ne, ba ɗan masarautarmu ba ne. Kawai ana so a kori kare ne a gindin ɗinya. Wayan a ci, a ce an kawo ɗan takarar gwamna daga ƙaramar hukumar Giyaɗe, ƙarya ne. Ƙarya ne, ba ɗanku ba ne. Kuma idan ɗanku ne, bari muku tambaya. Wani ya tambaya, ya ce tun daga kan Sarki Mustapha har zuwa kan Sarki Sabo ba a taɓa ganinsa ya zo taziya ba. Sarkin Uzum, sarkin da Isawa, duk sarakunan nan. To shin siyasa kan mice ce? Ba zumunci ba ne? Sai mutum yana son kayanku ya zo ɗauka? Sai yana son kayanku ya zo ɗauka? To idan ya zo ya yi taziyar ku, ya zo ɗaurin auren ku, ya zo ya muku murnar wani abu, ya zo jajanta muku akan wani abu, to wannan shine wanda ko ba ɗanku ba ne, idan ya zo neman abun da za ku bashi sai ku bashi. Amma wai an ɗauro shi ne akan wai ɗanku ne, ku zaɓe shi wai yau. To gida ma bai fara gina gida a garin nan ba ko a wannan local government sai a wace shekara? A wannan shekara da ta gabata. Haka ne? To yadda aka yi aka samu filin gina gidan ma mun sani. Wani ne ya taimaka ya bayar saboda yana so a ce ya bayar. Allah ya masa albarka, ya kyauta da ya bayar. Amma har yanzu gidan an gama? An gama? Ya taɓa kwana a ciki? Sau nawa ya kwana a garin Giyaɗe? Ya taɓa kwana a Giyaɗe? Ya taɓa kwana? To ina so ku gane, mu kanmu da ba 'yan Giyaɗe local government ba, mun sha kwana a garin Giyaɗe. Ni ɗin nan, ni Faruk Mustapha, na fi shi kusanci da Giyaɗe. Kun san dalili? Kakanni na guda biyu sun auri 'yan Giyaɗe, ƙannen kakata, kuma suna nan da 'ya'ya da jikanu. Don haka na fi shi kusanci da Giyaɗe. Haka ne? Babu zancen ɗorin ɗori ko? To don haka mutanen Giyaɗe, mu duba wannan al'amari, kar mu yadda a kawo mana abin da ba zai taimake mu ba. Mun yarda Allah yake ba da mulki, kuma a gunsa muke nema, kuma zai mana insha Allahu. Amma dai ba za a kawo mana a ce wai wane namu ne mu karɓe shi ba. Ya ƙare yawon sararin samaniya kamar tsuntsu shekara 40, bai ɗau ɗanku ko ɗaya a sojan sama ba. Haka ne? Ya zo ya ce zai yi hanya, yana sojan sama, zai yi amfani da ma'aikatarsa ya gina hanya daga Faguji zuwa Zirami a kan gurin da yake cewa wai nan ne garinsu, kilomita 12, ya share hanyar, ya share. To mutanen Giyaɗe, ku duba irin wannan al'amari. Baya da haka, bayan ya yi muku zancen zai hanya bai yi ba. Na tabbatar muku da cewa akwai abubuwa da dama wanda ya faɗe su zai yi su, wallahi bai yi su a ƙasar nan ba. Kuma sai dai a ce wai shi ɗan ne, ɗan ƙasar ne. Baya da haka, ku duba abubuwa da suka kasance da mu na rashin jin daɗi, waɗanda ya kai a ce ya zo ya taka, ya koka, ya jajanta muku ko ya muku murnar su, amma bai taɓa zuwa wannan garin don haka ba. To mutanen Giyaɗe Local Government, ku duba mu aiki da hankalinmu, kar mu biye 'yan bani na iya wanda kawai domin aljihunsu suke yi, su kawo mana ƙaya su makala mana ita, mu zo muna neman abin da za mu cire ƙayar nan mu rasa. Don haka ina kira gare ku jama'ar ƙasar Giyaɗe, mu duba da mu da ku gaba ɗaya mutanen ƙasar Katagum, mu yaƙi wannan abu, mu zaɓi ɗanmu, ɗan sarauta, jikan sarki, kuma ya yi mun gani. Domin duk wanda ba ya san Ƙauran Bauchi ya koma a karo na biyu, wallahi maƙiyinku ne, maƙiyin jihar Bauchi ne, masadi ne, ko shi wane ne. Haka ne, domin ya yi a ƙasa mun gani abubuwan da wasu gwamnoni sun shekara 8 ba su yi shi ba, abin da ya zo ya a shekara 3 da rabi ya kai a sake ba shi dama. Ƙaura Allah ne ya yi shi, Allah ne ya halicce shi, kuma ya kawo shi gwamnan Bauchi ba tare da yana da sama ba. Ku duba ku ga irin zaɓensa yadda ya kasance. An yi zaɓe 2019, Ƙauran Bauchi ya rasa 'yan taka, ya rasa sanata ko ɗaya, ya rasa 'yan majalisa sai guda ɗaya, ya rasa 'yan majalisar jiha sai ƙwaya takwas ya samu. Amma da Allah ya ga dama ya zaƙulo shi a cikinmu, ya yi shi gwamnan jihar Bauchi ba tare da irin waɗannan ba. Shin wannan Allah wannan kada bai sa mu gane cewa Allah ya nuna mana ishara ba? Ya kuma zo ya rungumi duk ƙasar, duk jihar baki ɗaya. Haka ne? Haka ne? To don Allah don Annabi, a yanzu me yasa ba za mu sake ba shi dama ya zo ya maimaita wannan ayyuka na alkhairi da yake mana su ba? So don haka mu da muka fito a wannan yanki, mai girma gwamna, muna so mu shaida maka mu mun san ba ɗanmu ba ne. Kuma duk abin da za mu yi, za mu yi iyayenmu mu ga da yardar Allah ka koma a matsayin gwamnan Bauchi a karo na biyu da yardar Allah. Kuma a zaɓi Atiku Abubakar domin shi ne ɗanku Bafulatani. Ba za mu je muna zaɓen Bayarabe ba a matsayin shugaban ƙasa a waccan jam'iyyar tsiyar. Ba za mu je muna zaɓen Inyamuri a waccan jam'iyyar wanda ake cewa wai ta 'yan kwadago. Ƙarya ne, a kansa zai wa kwadagon shi ma. So don haka mu tsaya mu yi wa kanmu a faɗa, mu ga abin da ya dace da mu, kamar yadda iyayenmu irin su Malam Sule Dogo wanda suka ga jiya suka ga yau, kuma da yarda Allah za su ga gobe, sun shaida mana cewa wannan ba ɗanku ba ne. So don haka ina kiran ku mutanen Giyaɗe, mu yi hattara, mu tsaya, mu zo mu jefa wa PDP daga sama, daga sama, daga ƙasa, PDP, PDP. To Allah ya ƙara ara mana wannan fawa.
Yawa, ai, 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 ai. Don masu bindiga, masu bindiga da suke nan, wanda muka je yanzu na kun harba ta. Kun san ba wai kowa ne ba namiji a nan ba, da dama mata ne. In ka cire gwamnan, sauran duk mata ne. Saboda haka da Allah ku yi hankali. Yawa.
PDP! Power! To yanzu zan kira kwamanda kuma general kuma Sheikh Hamza Akuyam, Santurakin Akuyam, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi.
Kai ku sanya kiɗa 'yan waƙa ta kwamandan yaƙi na Bauchi. Kai! Alhaji Hamza waken zuya na kwari ba su shigo ba. To kwamandan yaƙin gwamnan Bauchi ni ba za mu shiru ba. Shi Alhaji Hamza Koshe ɗan Akuyam ne mugun hali.
To ga kwamanda ya zo.
Ga su tarjiya mai PDP ai zaki ya girme. Ga kwamandan yaƙi na garke garke da baya harka kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma gwamna, an tashe ni a Giyaɗe in ɗan yi bayani
Amma na gabana sun ɗauke mini aiki. Jama'ar Giyaɗe, ba abin da za mu ce muku sai godiya. Wannan ƙauna da kuka nuna jam'iyyar PDP da mai girma gwamna ya tabbata Giyaɗe gidan PDP ne. Amma ba kuna nuna wannan abun ba ne bayan PDP, kuna nuna ne ku 'ya'ya ne masu neman 'yancin ƙasarku. An kawo muku wani mutum, an ce muku naku ne. A'a, a'a, iyayenmu da suka yi magana kafin ni sun yi magana, amma zan bar wannan maganar. Zaben nan akwai mai girma Atiku Abubakar zai tsaya shugaban ƙasa. Na tabbatar a Giyaɗe akwai waɗanda aka koro su daga Lagos. Na san Giyaɗe gari ne na 'yan kasuwa, gari ne na masu neman kansu. Sun je Lagos, an yi wani hukunci lokacin shugabancin Tinubu yana gwamna, ya ƙwace acaɓa, ya kori mutane a Shaki, ya kore shi a Surulere, ya kore shi a Abatuwa, duk ya koro duk wajen da 'yan arewa suke yi. To yau ga namu ya zo, Atiku Abubakar ya ɗaya takara, ɗan uwanku ne Bafulatani. Don mai magana da ya yi da farko ya ce kashi 90% na Giyaɗe Fulani ne. To mun kawo muku ɗan uwanku a PDP, Bafulatani Atiku Abubakar. Wajen Ƙauran Bauchi, da Allah mai girma gwamna, ina roƙo shugabanni nan gaba mu rinka yin adalci in akwai shugaba. Lokacin da muka je Gamawa, mun je mun gaida wasunmu, mun je gidan su Babe Garba Gamawa, Allah masa rahama. Lokacin da muka je Zaki, mun je gidajen Tatari, Allah masa rahama. Lokacin da muka zo Jama'are, wasu mu sun je gidan Mai Dala, Allah masa rahama. Lokacin da aka zo, duk waɗannan shugabanni ne na siyasa. Da Allah mai girma gwamna, in Allah ya kai ka Akuyam, ka je ka ce a nuna maka gidan Alhaji Adamu Ƙoshe, gidan su Hamza kenan. Ina son mutanenmu da Allah mu yi siyasa ba gaba. Mu da muka zo nan, don Allah mutanen Giyaɗe, muna so mu je gidan su Air Marshal mu gaida kufayinsu. Babu, babu, babu. To ina ƙalubalantar Air Marshal, in Allah ya kai shi Duguri, in Allah ya kai shi Duguri, don Allah ya je ya ce ina ne gidan su Ƙauran Bauchi. Wannan shi zai sa mu rinƙa yin siyasa ta asali. Shi yasa dole ɗanku ne zai wakilce ku. Ita demokaradiyya ta ce a samu wakilci daga ko'ina, tun daga ward akwai kansila, a wajen mazaɓa akwai ɗan majalisa, a jiha akwai ɗan majalisar tarayya, akwai ɗan majalisar sanata. An kawo muku wani ya ce ɗan Giyaɗe ne, amma wanda suka yi maganganu kafin mu, dan abin da ya sa ne magana a je gidan Alhaji Adamu Koshe Akuyam, akwai wani da ya zo ɗan Giyaɗe ya ce ni ba ɗan Akuyam ba ne ba. To na roƙe shi da Allah, duk da ya je Akuyam ya je ina ne gidan Alhaji Adamu Koshe, gidan su Hamza kenan. Amma na zo Giyaɗe, tun da dama na ƙalubalanci mai gidansa ne, to yau ina Giyaɗe, ina so ya kai ni gidan su Air Marshal. To babu shugabannin ku su yi maganganu kafin hau. Kowa ya magana cewa don Allah akwai matasa wanda suka yi karatu babu aiki yi. To yau zan ba ku wata linkage. Duk wani chief of air staff ko chief of army staff, in yana matsayin, kowace shekara sai an ba shi matsayi da ɗauki 'yan air force ko 'yan army ko 'yan navy guda 1000. Kowace shekara ya ba shi a recruitment guda 1000, ya ɗauki ɗaya Giyaɗe. To ba garin su bane, ba ɗan nan bane.
In dai ɗan nan ne, ya kamata ce ya ɗau ɗaya a Giyaɗe. Ya yi shekara 8 yana cewa Air Staff. Kowace shekara akwai mutum 1000 ake ba shi ɗauka Air Force, amma in bai ɗauka a Giyaɗe ba, to don Allah in ya zo ku ce da Allah ne magarinsu, don ba ya san ci gaban ku, ba ya san yaran ku samu aikin yi, ba ya son komai. Kuma jama'ar Allah, ni na yi magana, na fara magana cewa mutanen Bauchi kan mai suka wa Air Marshal ne. Ya yi secondary school a Bauchi, dan Bauchi Local Government yake claiming. Ya je high school, yana cewa dan Bauchi Local Government ne. Ya je Air Force, ya ce dan Bauchi Local Government ne. Lokacin da ya je screening a Senate, zai tafi ambassador a Chad, ya ce shi dan Bauchi Local Government ne. Da gari ya waye, ya samu arziki, sai ya bar Bauchi, sai ya dawo Giyaɗe. To mutanen Giyaɗe, kar ku yadda ku yi biyu babu, ba zai ba. Kuma na roƙon 'yan siyasa, su dillalansa da suke zagawa da shi, suke cewa ɗan Giyaɗe ne, don Allah don Annabi su zo nan, su zo su ɗauke mu su kai mu kubayinsa, su kai mu gidan babansa, ko su nuna mana kubayinsu. Babu, babu a Uzun, a Uzun babu, a Isa babu, babu a Isa, babu a Zirami, babu a Beri, babu a Zubuki, babu a Zami, babu a Maguji, babu a Cinkani, babu a Jigudu, babu a Kurma. To wannan ba ɗan ƙasa ba ne. Ko rabu da matsayaci ya tafi can abuna. PDP! PDP! Power! Power! Najeriya! Najeriya! Bauchi ba! Masu zaɓen ƙaura, da Allah ɗaga mun hannu. Subhanallahi. Allah kai mu ranar zaɓe. Allah ba mu sa. Bauchi ta Arewa! Bauchi ta Arewa! Giyaɗe Shirawa! Giyaɗe Shirawa! Giyaɗe gari! Giyaɗe gari! To Allah ya ba mu ɗan gado. Allah ya sa 'yan ƙasar mu su mulke mu. Allah ya ba mu sa'a. Salamu alaikum.
Da yanzu da DG da chairman za su koma, in mun kira gwamna sai su taso. Kuma da Allah kowa sai ya sauka.
Zuwa sauka. Zuwa sauka. A raka ciyaman rumfa. A je a raka ciyaman rumfa. Ina da ke da kai? Ku je ku samu dace da ku haɗu can na
A'a. Mataimakin gwamna. To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Duk wanda yake so a kira gwamna ya shiru. Idan aka yi surutu sai in ce gwamna ya tashi ya shiga mota. To ina da maganganu guda biyu kafin gwamna ya taso. Duk wanda suke rumfan nan sun rako gwamna ne don shi suka zo, haka ne? To idan gwamna ya taso, su taso su rako shi, shine ka'idar ka zo zuwa bakin abin hawan mota. Sannan ina da ke ne? Kai ne yau nake so ka je kai bakan damiyar da gwamna zai taso.
A gaban
Na minti 1 a gaban rumfa.
Je ka ainihin rumfan gwamna.
Ina da ke ne?
Je ka da jama'anka.
Ina ke ne?
Je ka, je ka, je ka.
Su je su buga masa, ku bar shi su je su buga masa. To yanzu mai girma gwamnan jihar Bauchi gashi nan ya taso ga dukkan al'umma da suka rako shi. A sa mana na aiki. Ga ƙaura.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Yanzu ba ya isa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. Bayan godiya wa Allah, Jawasa. To bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara salati wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Muna godewa wa iyayenmu da sarakunanmu da malamanmu. Muna godewa wa wanda suke tallanmu. Muna godewa wa magoya bayanmu. Muna godiya wa jam'iyyar PDP, musamman ma shugabanni da muka zo da su, kakakin majalisa na jihar Bauchi da mataimakinsa, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Koshe Akuyam, abokin takara na Right Honorable Auwal Jatau, da shi mai talle na kuma direban mota na PDP daga sama har ƙasa, Right Honorable Faruk Mustapha, da sauran manya-manya. A madadin na da ɗan takarar shugaban ƙasa Wazirin Adamawa, da sanata mai kama da sanata Kacallan Katagum, da ɗan majalisa wanda ya fara ɗan majalisa kafin ku zaɓe shi, wato Sani Ɗan Tanko, da ɗan majalisa wanda ya yi da ɗan gado wanda kuma zai yi a nan gaba, Habuwa da Misali. Muna godewa wa al'umman wannan ƙaramar hukuma. Wannan taro ta yi taro, masu jawabi sun yi jawabi. Ni abin da zan yi sai dai kawai yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yi godiya wa al'umman da suka taru a nan da wanda suke gida. Giyaɗe gari ne na 'yan kasuwa. Giyaɗe gari ne na kawunai na Fulani. Giyaɗe gari ne na masu asali. Giyaɗe gari ne amana wa masarautar Katagum. Bayan Giyaɗe, da wuya ta nan gabar ka samu wani sarki wanda ba daga gidan sarautar Katagum ba. In ka zo Giyaɗe ana hawan sallah, kallo ya ƙare. Saboda haka mun san martaban Giyaɗe, mun san mahimmancin Giyaɗe. Mai girma shugaban ƙasa na gobe ya ce in gaishe ku, ɗan uwan Wazirin Adamawa. Ni ma ga ni nan na godiya da ni da 'yan takara. Mun shigo ƙasan Bauchi a jihance, mun ɗauki harami a cikin garin Bauchi bayan mun yi zama da sarakunan yanka da malamai masu albarka.
Muna zagawa kan hakimai da dagatai da jaurawa, muna kuma zuwa wurinku mu tattauna, ba don wani abu na yaudara ba, sai don kulle zumunci na siyasa, don kulle amana, mu kawo mutane masu kwari, masu asali, wanda za su wakilce ku, mu ma su taimake mu gina Giyaɗe da Bauchi State. Da ni kadai ne a matsayina na gwamna, sai yan majalisar jiha guda takwas, sai ƙaramar hukuma. Babu yadda za a yi irin kishin ruwan da muka shiga jihar Bauchi shekara aru-aru mu samu mu gyara hanyoyi, asibitoci, ɗaukan aiki, sai da tallafi daga gwamnatin tarayya. Saboda haka muna buƙata a jam'iyyarmu mu samu shugaban ƙasa, ko ba haka ba ne? Kuma muna buƙatan ɗanmu, ɗan uwanku Bafulatani. Dan komai tsiyarsa ɗanku ne, babanmu ne. Muna buƙatar mai gida a Abuja. Da da na yi ministan Abuja, ina da mai gida, ina da baba a ɗaki, kuma mun yi taimako iya gwargwado saboda wakilci. Kun ga muna da baba a ɗaki, za mu zo mu nemo arziki wa mutanen Bauchi. Sai kuma majalisa inda na yi ta ma, majalisar dattawa, inda ake kason kuɗin Najeriya kenan. In kuna jin hisabi na 'yan boko wanda ake kowane shekara, to a majalisar dattawa ake da majalisar wakilai. Muna da sanata yanzu a jihar Bauchi a PDP? Sai wanda ya dawo yanzu. Amma idan baka da mutum a wurin ana kashin kuɗi, ya za ka samu rabonka? Kuma in kana da mutum a wurin wanda baya da lafiya, ba zai tashi ya dage ba, ya jajirce, sai a kasa ma ba a yi da kai ba. To ina muku albishir, in kuka zaɓi sanata, sanata mai kama da sanata, don ko wannan sanda ne sai yana kama da ko kara tukun a riƙe, ko ba haka ba ne? To ga sanata mai kama da sanata, don da mai kama ake gota. Mun sa shi a hanya madaidaiciya da izinin Allah, yadda ba zai zama sanata da zai je muna neman sa muna sa shi a filin cigiya da sanarwa ba. Zai samo mana hanyoyi, zai samo mana hakkokinmu, asibitoci da sauransu. Yanzu ma yana yi, ɗazun nan a fada ya ce zai gina masallaci. To mu koma kan ɗan majalisan jiha na majalisan wakilai, Sani Ɗan Tanko, Sani mai masallaci, Sani mai taliya ko Sani mai shinkafa, Sani mai gadoji. Ko a gidanku za a haife ku da yawa, in ba ka yi sa'a ba sai a haife ka da sakare. To wannan shine gwarzon gidan, gidan yayana. Don na tabbatar muku taimako da babansa ya mini, an so a zalunce ni, ya ce yana shugaban dukkan masu shari'a a Najeriya, auren Bauchi ba zai ci ba a hana shi. Saboda haka yana bi na bashi, kuma yana mun biyayya. To mu zumunci muke da shi, shi ma kansa babansa yana da zumunci da wana wayan baba. Shi yasa zumunci muke ɗorawa. Ba zai je ya ɓata ba ko ya canja, saboda zan jawo shi in ci ƙaniyansa in ya ƙi. Balle ma zai yi, saboda ɗana ne. Balle kuma ɗan gado, ɗan Adamu Salihu, wanda kun san babansa, kun san da ya yi, har ya yi ƙaramar hukuma, babansa dattijo, dattijon arziki. Saboda haka mun kawo muku wakilai. Da jinkan da ake yi a jihar Bauchi na Na ayyuka ni kaɗai nake yi a da hannu ɗaya. To ga hannaye da yawa, hannu ɗaya na jinka ne? To ku ƙara mun hannaye don mu jinka mai kyau. Ku zaɓa mun shugaban ƙasa, mu samu mai gida a Abuja. Ku zaɓa mun sanata wanda zai je ya yi aiki fiye da ni a Abuja, wanda dama ni na nemo shi yana wani jam'iyya, na sa shi kwamishina. Duk asibitocin da aka gyara a jihar Bauchi shi ya yi da adalci, balle kuma Sani Ɗan Tanko. To jama'a, magabata sun yi magana, siyasa ya canja. Muna mutunta mutane, muna ba da gwargwadon biyayya wa shugabanni, muna tuttuɓa mutane tun daga jaurawa, don su suke shan wahalan jagoranci ba mu ba. Mu ji me yake damun su. Yau jaurawanmu 5,000 ake biyan su kawai suke wahala, kuma su suke tare da al'umma, kuma su ne iyayenmu. Daga tanmu wayansu ba su da gidaje. Malamanmu na Juma'a ba wanda yake ba su komai, ko tallafi ba a musu, balle alaramominmu, balle ku al'umman Annabi. Talauciya mana katutu, an ce za a yi tallafi ba a yi. Ga yunwa, ga kishin ruwa, ga rashin tsaro. Muna ƙoƙarin mu. Ina 'yan Babeli? Na je 'yan Babeli sun zo, Allah ya musu albarka. Ga ƙauraye, ina ƙauraye? Kuma mutane masu mana wahala kenan da kuma matasa. Yau idan ana aiki a rayuwa na, tun da na fara aiki a gwamnatin tarayya da 'yan Bauchi da 'yan Najeriya, a ma'aikatun da na yi daga mataki na 8 zuwa darekta, da yanzu da nake da na yi kuma ministan Abuja da sanata da kuma gwamnan Bauchi, da rahaman Allah na ɗauki mutane sun fi 10,000. Na yi zumunci da mutane ta ko'ina. To ba wanda yake so kansa, ku ji tsoronsa. Ba abin da muke nema sai dai mu ga mun gina sabuwar Bauchi inda babu gaba tsakanin Bauchi da Katagum, inda ɗan Giyaɗe zai je Duguri ya zauna lafiya. Ga arzikin mai ya fita a can, kuma ku 'yan kasuwa ne. To kamar yadda za ku zauna a Giyaɗe, haka za ku zauna a Alƙaleri da izinin Allah. Niyyar mu kenan, kuma mu haɗa kai mu wanda aka zaɓe mu, ba mu dinga gaba da junanmu ba kamar yadda aka yi a baya. Sanatoci, 'yan majalisar tarayya ba sa ko ga maciji da gwamna, balle ba su samu ganin shugaban ƙasa. Ku ne za ku taimake mu mu haɗa kai, mu ma mu bar baya mai kyau, mu gina hanyoyi, mu gina asibiti, mu sama muku abin yi, ba yadda ake ce ruwa ruwa, wannan ba abin da zai muku. Ku samu sana'o'i. Ɗan majalisa da na ɗauko mataimakina a wannan tafiyan, na ɗauke shi ne don jajirtacce ne, wakili ne na ƙwarai a wani Jatau. Ku saurara, a Zaki a wannan karni da yake wakilci, ya sayi mashin 2,000 ya raba, ya sayi famfon ban ruwa 2,000 ya raba a Zaki. Kun samu haka Giyaɗe da Shira? To na ku yana Kano, an sayar, an sayar a Kano. Lokacin da ibtila'in ruwa ya taso, ku dala ku saurara gauraye, yana da muhimmanci ku saurara don zai taimake ku wajen zaɓe. Da ruwa ya ci garinsu, local government ɗinsu, shi kaɗai kafin in zo ma a matsayin na gwamna, miliyan 50 ya ba ma al'umman Zaki, kuma daga gwamnatin tarayya ya samo. Hanyoyi da aka rufe, ya je commission na North East Development Commission, ya zo aka ciccike su. Muna godiya wa babanmu Shugaban ƙasa da ya kafa wannan ma'aikata na NEDC, yanzu haka ana gina sabuwar makaranta a Giyaɗe, wanda ita kaɗai aka kawo mana a wannan shiya na arewa, na ce a yi ta a Giyaɗe. Saboda haka mu adalci muke so, mu zumunci muke so, gaskiya muke so, ba mu cuci juna ba. Wannan ya ce don kai ɗan Giyaɗe ne ba za a maka adalci ba, babu a cikin jadawalin demokradiyya da muke so mu yi. Kowa muna so Allah ya ba shi dama ya zama abin da zai zama, amma ba kada mu rufe ɗaki da ɓarawo, kar mu yarda da baƙin haure masu neman matsuguni don su samu abin da suke so su samu da su da 'ya'yansu. Mu muna zaune da mutane da shugabanni ne bisa adalci. Wannan soyayya da kuka nuna mana a cikin ƙaramin lokaci, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka da alheri. Allah sa in zaɓe ya zo ga mutane sun dawo manya-manya irin su Alhaji Mai Doya. Ga irin su Alhaji Nawaila, ga kuma Alhaji Labo mai tireloli, ga Alhaji Nawaila babanmu,